Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin taskar taku wacce aka fi sani da Taskar Al'umma, wacce aka ƙirƙire ta domin ku, ku al'umma.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah, daga gare ka muke, kuma gare ka za mu koma wajib. Kamar yadda muke sanar da ku a kodayaushe, da zarar lokacin da aka samu rasuwa, musamman na matashi ko matashiya, mukan kawo muku ne ba don komi ba domin ya ci gaba da zama izina gare mu, kuma ya ringa tunatar da mu cewa komai ƙanƙantar shekarunmu, mutuwa na iya ƙwanƙwasa mana ƙofa. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya karɓi ran Fatima Kaita, wacce 'yar jihar Katsina ce. Allah ya karɓi ranta ne da ƙarancin shekarunta kamar yadda kuke ganinta. Wannan shi yake tabbatar mana da cewa babu wani babba ko yaro, tsoho ko ma waye wanda mutuwa za ta iya ƙyalewa da zaran lokacinsa ya yi. Allah Ubangiji ka ji ƙan Fatima, ka sa Aljannatul Firdaus ta zama makoma gare ta. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya karɓi ran Fatima ne bayan ta yi fama da rashin lafiya, wanda kuma rashin lafiyar ya zama shi ne sila kuma ajali gare ta. Roƙon da muke a gare ku ya mun al'umma bai wuce komai ba face barar addu'arku, domin ba a san wanda in ya ce Allah yi kaza ba, ‘yan amin za su amsa kuma Allahn ya amince ya yi. Don haka bakin al'umma yake da matuƙar tasiri ma in suka furta alkhairi a kanka. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba ‘yan uwanta da iyalan gidansu baki ɗaya haƙurin juriya na rashin wannan baiwar Allah, ya saka Aljannatul Firdaus ya zama makoma gare ta. Allah kai ne Allah, ba wani sarki wa inna Allahu sai kai. Muna roƙonka Allah, muna tawassali da kyawawan sunayenka guda 101 da ka haska kabari gare ta. Allah ba dan mu ba, ba dan halinmu ba. Allah ba dan mu ba, ba dan halinmu ba. Allah ba dan mu ba, ba kuma dan ayyukanmu ba. Allah ya Ubangiji, idan tamu mutuwar ta zo, ka saka mu cika da kalmar kalmatu shahad, wato kalmar nan ta la ilaha illallahu Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah idan ka karɓi rayuwarmu, ka duba bayanmu. Ya Allah kai ne Allah, muna tawassali da kyawawan sunayenka. Allah ka yafe mana dukkanin kurakuranmu baki ɗaya. Allah ka shiryar da mu shirin addininka na Islama. Allah ka tsare mu da tsarewarka. Allah ka kare mu da karewarka. Allah sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin masharri, sharrin abin hawa, sharrin kwalta, sharrin duniya, Allah kai mana tsari, kai mana katangar ƙarfe. Allah dukkan wanda ka tsare, haƙiƙa ya zama tsararre. Dukkan wanda baka kare shi ba, ka rufa mai asiri, haƙiƙa shi ne ba shi da rufin asiri. Allah ya Ubangiji ka yafe mana, ka yafe mana, ka yafe mana, ba dan mu ba, ba dan halinmu ba, sai dan soyayyarka da ma'aikinka annabin rahama, annabin sawaba, annabin salama, annabi sallallahu alaihi wasallam, ɗan gatan Allah. Allah ka yafe wa dukkanin musulmai da suka riga mu gidan gaskiya na faɗin duniya. Kazalika Allah ya Ubangiji ka ɗaukaka musulunci da musulmai a duk inda suke a faɗin duniya, ka kuma ƙasƙantar da kafirci da kafirai a duk inda suke a faɗin duniya. Allah ya Ubangiji, dukkan inda musulmai suke, Allah ka taimake su da dukkan gurin da ake ƙoƙarin cin zarafin musulmai da tauye musu haƙƙi. Allah ya Ubangiji ka kawo mana ɗauki. Allah ka kawo mana ɗauki, ɗaukin gaggawa, ya Rahman Rahimin, ya Malikul Mulki.